Tun ɗazu ya sanya tunani a ƙwaƙwalwa ta yawon sai dai ga tambaya za na maka amsa yanzu.
Kuma Kuma Kuma
To menene sila haka rasa idanun duwa? A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Haka din ya faru ne ba tare da san raina ba.
Kuma
Kuma wanda yawan hakan bai dan ba ya
Kamar yadda muka yi ƙoƙarin a wajen ganin cewar mutanenmu ba a bar su a baya ba, musamman ganin cikin irin wannan mawuyacin hali da mutane suke ciki, a kuma da kishi da ƙauna da muke ma junanmu, a yasa muka yi ƙoƙari. Wancan karan na yi ƙoƙari da ƙashin kaina don in ga cewar na yi abin da ƙila hankalin mutane ya karkato. To kuma alhamdulillahi muka yi nasara. Bawan Allah da ya aiko da wannan abin da za a raba yanzu, ban san sunan shi ba har inda yanzu da nake muku wannan maganan, kuma na buƙaci in san sunan shi, ya ce babu damuwa. Amma shi abin da yake so a wannan abubuwa da ya ga an yi, ya ji daɗi matuƙa, kuma duk lokacin da irin wannan buƙatar ta tashi a shirye yake in sanar ta hanyar da wannan saƙon ya iso shi kuma a faɗa mashi ya ba da gudunmuwar da yake tunani ya kamata ya bayar.
Clap for him.
Don haka yana da nake muku, kamar yadda muka tsara abin da kowa ya sani ne, gwamnati ma bata iya ciyar da mutane ba, balantana mutumin da yake individual ba gwamnati ba ne shi. Don haka za ku yi haƙuri, wanda Allah ya sa ya samu ya yi hamdala, wanda kuma bai samu ba ya ƙaddara cewar wannan abin so mun taɓa ne. Ko a yanzu maganar da nake muku, akwai inda aka buƙaci aika da sunayen mutane 20, na kuma aika. Kuma abin da kuka sani ne, dukkan mutanenmu masu buƙata ta musamman wa'inda na sani a cikin su tsiraru ne. Shi yasa idan na tashi yin abu nakan nemi wa'inda suke da alaƙa da su. Ba muna yin wannan abun ba ne saboda mu mu burge mutum, sai dai kawai mu muna so mu yi dan shi ya ji daɗi da ƙashin kanshi. So kuma muna yin wannan abu ne dan Allah, shi yasa ba ma so mu yi amfani da tsarin son zuciya. Duk abin da mutum ya ga mun yi, to abin da za mu iya yi kenan, wanda ba za mu iya yi ba sai a haƙuri. Akwai wata baiwar Allah da ta buƙaci, kamar tana da fakijin ɗin wasu abinci, kuma ta so ta zo nan, har yanzu bata cire ran zuwa ba. Amma abin da yasa nake ganin ba za mu iya haɗuwa da ita a nan ba, kila sai dai Tudun Wada, saboda mu za mu fara yanzu, ita kuma tana jira. Kamar akwai program da ake gabatarwa a gidan rediyo, a 'yan sandan da za su yi ko kuma security da za su yi mata escort da su rako ta nan gurin. Yanzu kafin su gama program ɗin gidan rediyon nan, kila mu mun tashi a nan. So don haka in ba ta zo da abincin nan nan ba, aka gama abin da za a yi a nan, aka je muka haɗu da ita a Tudun Wada, abin da ta zo da shi za mu kalle shi, sai mu tambayi mutanen da ba su samu ba, mu raba wancan abincin biyu mu zo da shi nan. Ni ɗan Rigasa ne, duk abin da zan yi ma mutanen da suke da buƙata ta musamman ina so in fara daga Rigasa ne. Ya kamata maganar nan, abokanai na da yawa na san suna cikin irin wani hali na irin wannan buƙatuwar, da kuma makota da sauran mutane, amma su suna da ƙarfi, suna da lafiya. In gobe aka buɗe gari na kwana ɗaya ko biyu, suna iya fita su ba fitar abin da za su ci. Amma mutumin da ya fita ya yi bara, idan mutane suka koma kasuwa farko, mutum wani ma ya riga ya ci bashi ya masa yawa, da sadaka zai ji koko da abin da zai neman ma kansa ya rage ma kanshi bashi. Wannan dalilin yasa ban damu da kowa ba, na fi damuwa da bukatunmu. Don haka za mu fara kiran sunaye yanzu don gabatar da wannan abin insha Allah.
Ku faɗa mana duniya ta ji. Na gaya muku cewa, ko kuma ku da bakinku sai da kuka ce a je a nemi duk wanda zai ba da abinci ya ba da ta hannun Malam Yahaya, ko kuɗi ko wani abu, insha Allahu zai zo gare mu. Ya zo ko bai zo ba? Ya zo ko bai zo ba? Dan uwanku ne gajiyayye ko ba shi ba? Yahaya ya san bara, ya san matsalan bara, ya san ba wai yayi ne don wani ya ce ya burge shi ba, gashi nan ya faɗa da bakinsa. Saboda haka a taron gurin nan muna tare da 'yan sanda a gurin nan. Duk wanda ya zo gurin nan, wallahi ko mun ga sunan shi a cikin list, in mun ga ya miƙe, gwamnati ba ta yi mana ba, masu kuɗi ba su yi mana ba, a mawaƙan ma na duniya.
Ai an yi wani makaho wai abin nan Isa mai gogen mata. An yi wasu manya-manyan mawaka abin nan, akwai iyayenmu a gurin nan. Akwai wani nakasashen da ya taba buɗe wani foundation a ƙasar nan kamar Malam Yahaya? To wanda irin halin da maimakon shi Bature ya koyi da Malam Yahaya, Malam Yahaya ya yi wannan saboda me? Ba don ya burge kowa ba, ba don ya nuna ma kowa ya isa ba. Dubi cincirin da mutane a gidan nan sun zo ne a wurin Malam Yahaya. Yahaya, Allah ya saka maka. Mun ga abin duniya ba. Allah kai ka kawo mana, Allah kai ka yalwata mu da wani bawa daga cikin bayinka ya taimake mu, ya agaje mu cikin wannan hali da ma an raba ne a masallatai. Kwamitin masallatan ma ba su san da ni ba, limaman ma ba su san da ni ba. Saboda haka wai mun zo wannan guri ne don mu karɓi taimakon Malam Yahaya mu koma muna dariya ba. Duk wanda bai yi addu'a domin Allah ya wadata Malam Yahaya ko kuma ya ƙara mishi buɗe ba, kai inda ba don kara a ce na yi azarbaɓi ban ce, amma ba zan yi mishi addu'an corona ba. Allah ka raba mu.
Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Masu mummunan zato na taho in yi wa nusarwa.
Kuma.
Kan masu da na kasa da ake yi wa kallon garwa.
Kuma.
Da akwai hurumin mu kan hikima da ake faɗakarwa.
Kuma.
Da muna da bazarrawar da ba za mu ƙi mu taka ba. A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Na aminta da gamsuwa da tunanin Malam Yahaya.
Kuma.
Zo ga filin da bai ka zube duka baiwar kwanya.
Kuma.
Inda da rabo baɗi ka jiyo fa anai maka zarya.
Kuma.
Ka zamanto darhami ba ko dutsen amurjani ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Malam Yahaya fa ya gwada ba ƙasashe ne ba.
Kuma.
Sannan kwarashin ido bai zamo mutuwar zucin ba.
Kuma.
Ya zama ƙalubale a gare mu idan mun duba.
Kuma.
Tawaya na kasa duka ba ta rauna na gwiwa ta yi ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma. Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Amma kuma an fi sani na da Malam Yahaya Makaho. Na san mutanenmu da dama sunana suka sani, amma ba mu taɓa mu'amala ba. Ba kuma dole su yi mu'amala ta haɗa mu ba ne zan ɗauke ku a matsayin 'yan uwana gaba ɗaya. A duk inda nake kuma kowane lokaci ina tunanin mutanenmu, domin duk abin da zai taso na cutarwa mutanenmu ne suka fi shan wahala. Ko na gudu ne ko na zama ne, kamar yanzu yadda aka hana wannan fita, mutanenmu su ne waɗanda za su fi kowa shan wahala, tunda dama majority su ne sai sun fita sun yi bara suke samuwa. To an waye gari an ce ba za a buɗe kasuwa ba, kowa na zaune a gida, wanda sai ya yi bara zai samu abin da zai ci, yaya rayuwarsa za ta yi? Kuma abin takaici sai muka kasa samun kulawa daga shugabannin da muka zaɓa da kawunan mu da hannu, muka kuma yarda da jagorancin su, amma an waye gari sun yi rabon abinci sun cire sunan mu gaba ɗaya a ciki. Na bi hanyar da duk ba kwa tunani don ya zama an wadata mutanen mu na ƙananan hukumomi da wanda muke Tare da zuwa abinci, amma kuma hakan ya gagara. Na yi ƙoƙari in ga cewar sun saka sunanmu, ba wai ni ba ina magana akan a ɗauko abinci a kawo Malam Yahaya Makaho ya raba ba, a'a, kowace ƙaramar hukuma su samar da tsari na musamman da nakasassu za su shiga, amma hakan bai yiwu ba. Na fara amfani da damar da nake da ita na yi ma mutane tsiraru a ranar Lahadin da ta wuce, in ban manta ba ko Monday. So yau kuma bayan haka wani mutum da ya ga irin wannan ƙoƙarin sai ya ba da wannan gudunmuwar, ya ce kuma baya buƙatar a faɗi sunan shi, addu'ar ku kawai yake buƙata. To amma amin, so amin, amin. So kuma kullum kamar yadda na sha faɗa kuma a cikin duk abin da kake nema gurin su ba dole ba ne ka sami yadda kake so, sai dai ka yi haƙuri. So don haka akwai abinci da aka ba mu labarin cewar gwamnati ta ba da dama kwastam su raba ma mutane. Na yi magana da wa'inda nake kyautata ma zaton mutane ne ma'abuta tausayi a kanmu, kuma mata, musamman irin su Dr. Maraliya da take ƙoƙari da Hajiya Aisha ɗan iyan Musau da kuma wasu daga cikin mata wa'inda duk abin da ya shafi naƙasassu suna yin ruwa su tsaki akan su ga cewar naƙasassu sun shiga cikin tsari. Don haka a taƙaice, kamar yadda ne jawabi, za mu yi haƙuri da abin da ya samu, kuma mu gode ma Allah, mu kuma ci gaba da haƙuri da halin da muka tsinci kanmu. Jarabawa ce, abin da kowa ya sani dai, Allah da ya yi mu yana son mu, in baya son mu ma ba zai yi mu ba. Duk wanda kaga Allah ya halitta, in Allah baya son ka ma ba zai yi ka ba. To don haka mun san Allah yana son mu kuma yana tare da mu, duk abin da aka yi mana ba komai. Kuma ni ina tare da ku 100%. Ina kuma gode ma Allah da ya bani dama ta zama abin da na zama yau, kuma Allah ya sa min zuciya ta rashin mantuwa da halin da na shiga. Don in bara kuke yi, misali kana yi bara ka ci abinci, ni ma bara ne kafin in zama abin da na zama, kuma na yi faɗi tashi fiye da yadda kowa ke tunani. Don haka za mu yi amfani da list mu kira suna. Idan list ɗin da muke da shi ya ƙare, za mu yi amfani da Malama Amina ko kuma wani daga cikin wanda kuka ba mu don sanin mutanen da ba su samu wannan abun ba. Assalamu alaikum.
Abin da ka ce mini na san ba kamun karya.
Kuma
Sai da na ji kamar na ce ban aminta da zancen nan ba.
Kuma
haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma
Maganar haka nan take, yar ma'aza aminin ala.
Kuma
Ni sana'ar sai da kwai ba ido da hukuncin Allah.
Kuma
Na sai da kararake da sana'ar ice jumla.
Kuma
Kuma na yi provision duka ba da idan kallo ba. Kuma sannan ne bara, yar ma'azi, ina shaida ma.
Kuma
Maganar haka nan take, yar ma'azu, ka san nema.
Kuma
Ita ce ta zamo sala na shigowa ta birni ma.
Kuma
To daga baya na san bara ba sana'ar yi ce san ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma
In ka ce in mun gama za ka so in haɗa ka da ala.
Kuma
To ga lambar sanan dan naka kirawo ala.
Kuma
Sai ka shirya zuwa Kano, can ne ofis ɗin ala.
Kuma
Zai riga ka sanar da shi tun da bai iya girman kaiwa. A'a.
Alan waƙar yabo kai bako tuntun ɗazu.
Kuma
Malam Yahaya ya ce sunansa ya zo tun ɗazu.
Kuma
Izinin a shigo da shi ya daɗe da zuwa tun ɗazu.
Kuma
Maza je ki shigo da shi, Maryam Jojo yar baba. A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma
Malam aka ce mani wai kana ta jira tun a ɗazuwa.
Kuma
Wai daga ina kake har kake ta tsumi tun a ɗazuwa?
Kuma
Me ke tafiya da kai a gare ni, gaya mun yanzu.
Kuma
Malam Yahaya idan da halifa ba zan kasa ba. A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba.
Tun daga idan su ne karama.
Ta hukumar giwa.
Kuma.
Ka ganni nake tafe a gare ka da ba cutarwa.
Kuma.
Dan na ji ruwan fasahohi da kuke ta zubarwa.
Kuma.
Ni ma da rawar da zan a ciki da ba zan kasa ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Masu mummunan zato na taho in yi wa nusarwa.
Kuma.
Kan masu da na kasa da ake yi wa kallon garwa.
Kuma.
Da akwai hurumin mu kan hikima da ake faɗakarwa.
Kuma.
Da muna da bazarrawar da ba za mu ƙi mu taka ba. A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Na aminta da gamsuwa da tunanin Malam Yahaya.
Kuma.
Zo ga filin da bai ka zube duka baiwar kwanya.
Kuma.
Inda da rabo baɗi ka jiyo fa anai maka zarya.
Kuma.
Ka zamanto darhami ba ko dutsen amurjani ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Malam Yahaya fa ya gwada baka sashe ne ba.
Kuma.
Sannan kwarashin ido bai zamo mutuwar zucin ba.
Kuma.
Ya zama ƙalubale a gare mu idan mun duba.
Kuma.
Tawaya na kasa duka bata rauna na gwiwa ta yi ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma. Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
To a za mu so mu ji sunanka.
Hashimu Abubakar.
To Malam Hashimu, yau shine karo na biyu da Malam Yahaya Makaho ya zo domin tallafa muku da kayan abinci. Yaya kake ji tunda na ga gashi tuni haka samu?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kuma shi wannan bawan Allah, ka san dama wanda ya san ka ya san ciwon ka shine ke ganin darajar ka. Ko ba gaskiya ba? Dama wannan bawan Allah tun harko tare muke da shi. Ko ba gaskiya ba?
Eh, to a gurguje dai ya kuke ji
Yau to alhamdulillah muna jin daɗi fiye da yadda ake zato. Insha Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To malama, me sunanki?
Ni?
Eh.
Mabaruka Isa.
To Mabaruka, gashi ke makauniya ce ko?
Eh.
To kin samu kyauta da Malam Yahaya Makaho ya zo ya raba muku.
Eh.
Ya zaki me zaki ce?
Abin da zan ce, alhamdulillah ala kulli hali. Farko godiya ta na yi ta ga Ubangiji. Sannan kuma dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Malam Yahaya da ya mana wannan ƙoƙari, muna masa fatan alkhairi. Ubangijin girma yanda ya taimaka mana, Ubangiji Allah ya ƙara taimaka masa. Allah ya ɗaukaka su, Allah ya sa ya fi haka. Da shi kuma wannan bawan Allah da ya ga abin da wannan bawan Allah ya yi mana, shi ma ya yi ƙoƙari ya ce bari ya ya kawo nashi gudunmuwai. To alhamdulillahi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaukaka dukiyarsu. Ubangiji ya sa albarka a cikin neman su, Allah ya sa su fi haka, Allah ya taimaka mana, Allah ya tausaya mana, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amari.
Gani gani ɗaukan jan sa girki na.
Da ka rasa idanun kallo.
Yanzu ko da zan tsaya a gaban kai ne magwalo.
Kuma.
Ba ka iya kusa ne duk ta inda na so zan bullo.
Kuma.
Motsi na za ka ji ba dai kai hange na ba. Kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma.
Ni bai damuna banda dai lamarin al'umma.
Kuma.
In wasu sun maka daidai, wasu ko sai sun saba ma.
Kuma.
In an saka haƙuri a gaba da halayyar girma, to sai komai ya wuce ba tare da bacin rai ba.
Kuma.
Kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma.
In ka ce mini ka taɓa yin sana'o'i can baya.
Kuma.
Lokacin da na ji batun ya sani tunani gaya.
Kuma.
Duk abin da ka ce mini na san ba kamun karya.
Kuma.
Sai da na ji kamar na ce ban aminta da zancen nan ba.
Kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma.
Maganar haka nan take, yar ma'aza aminin ala.
Kuma.
Ni sana'ar sai da kwai ba ido da hukuncin Allah.
Kuma.
Na sai da kararake da sana'ar ice jumla.
Kuma.
Kuma na yi provision duka ba da idan kallo ba. Kuma sannan ne bara, yar ma'azi, ina shaida ma.
Kuma.
Maganar haka nan take, yar ma'azu, ka san nema.
Kuma.
Ita ce ta zamo sala na shigowa ta birni ma.
Kuma.
To daga baya na san bara ba sana'ar yi ce san ba. Kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma.
In ka ce in mun gama za ka so in haɗa ka da ala.
Kuma.
To ga lambar sanan dan naka kirawo ala.
Kuma.
Sai ka shirya zuwa Kano, can ne ofis ɗin ala.
Kuma.
Zai riga ka sanar da shi tun da bai iya girman kaiwa. A'a.
Alan waƙar yabo kai bako tuntun ɗazu.
Kuma.
Malam Yahaya ya ce sunansa ya zo tun ɗazu.
Kuma.
Izinin a shigo da shi ya daɗe da zuwa tun ɗazu.
Kuma.
Maza je ki shigo da shi, Maryam Jojo yar baba. A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma.
Malam aka ce mani wai kana ta jira tun a ɗazuwa.
Kuma.
Wai daga ina kake har kake ta tsumi tun a ɗazuwa?
Kuma.
Me ke tafiya da kai a gare ni? Gaya mun yanzu.
Kuma.
Malam Yahaya, idan da halifa ba zan ka asa ba. A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba.
Tun daga idan su ne karama ta hukumar giwa.
Kuma.
Ka ganni nake tafe a gare ka da ba cutarwa.
Kuma.
Dan na ji ruwan fasahohi da kuke ta zubarwa.
Kuma.
Ni ma da rawar da zan a ciki da ba zan kasa ba. Kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma.
Masu mummunan zato na taho in yi wa nusarwa.
Kuma.
Kan masu da na kasa da ake yi wa kallon garwa.
Kuma.
Da akwai hurumin mu kan hikima da ake faɗakarwa.
Kuma.
Da muna da bazar rawar da ba za mu ke mu taka ba. A'a.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba. Kuma.
Na aminta da Gamsuwa da tunanin Malam Yahaya.
Kuma.
Zo ga filin da bai ka zube duka baiwar kwanya.
Kuma.
Inda da rabo baɗi ka jiyo fa anai maka zarya.
Kuma.
Ka zamanto darhami ba ko dutsen amurjani ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Malam Yahaya fa ya gwada ba ƙasashe ne ba.
Kuma.
Sannan kwarashin ido bai zamo mutuwar zucin ba.
Kuma.
Ya zama ƙalubale a gare mu idan mun duba.
Kuma.
Tawaya na kasa duka bata rauna na gwiwa ta yi ba kuma.
Haka Allah ya so lamarin ga ya bar.